Ba ruwan Allah da addinin gado. Walaksaruna hirfata taqlidi yawmal jaza lam tunji min ta'bidi. Haka aka koya mana aqida. Me at-taqlid? Na gani na gada, haka na gada, haka na gada, haka zan yi. Malam ya fassara mun wanda dai shi za a ce ba haka baban kai ba. To babana shi fassara mun ya ce hirfatar taqlidi. Ban shekara 15 ba ya fassara man, yasa da na haddace. Mafi yawan malaman ilmul kalami sun tafi kan cewa hirfatar taqlidi, tadar na gani na gada, addini da gado ba da hujja ba, lamtunji, wannan tada ba ta tserawa min tabidi, daga dawwama a wutar jahannama yawmal jazara na kiyama. Iyayenka ka gani suna kake, to ba Allah kake ba. In Allah kake, to zama ga hujjar da ita ka dogara. Ko da babanka zai dawo ya ce ya bar musulunci, zaka ce baba yau na fara, ina fata Allah shirye ka. Ba za ka ce tunda baba na daina na daina ba. Yukhsha alaihi shakku wata zalzilu, yukhsha alaihi shakku wata zalzilu inda dawa'il mu'dilati tanzulu. Haka malam ya fassara mun, ya nakalta mun, na haddace shekara 40 ko kusan 40. In zarrahu tasmimu wata abudu fanqud alaihi bil ula tahawwal. In ya ce a ni na gada dan haka ba zan taɓa rawa ba, sai aka ce ku bashi labarin da suka riga shi. Ina Yahudu da addinin na asali na gaskiya ne, a ƙarshe suka ɓata shi. Amma an bi digin-digin addinin asali na gaskiya ne, ba su gaji wannan ɓatan daga asalinsu ba, ya aka suka canja shi? Ma'an nasara wal ula taqalladu min qablu min fi dalali ukhlidu. Ga ya masa nasara su ma an saukan musu littafai sun canja. Annabi ko ya ce wallahi sai kun bi inda suka bi kafa da kafa. Ya rantse sannan bata faru ba. Ba zan iya jure in buɗe talabishin in kamo tauraron ɗan adam yana watsa wani kafiri yana jan hadisan da na bincika na tabbata ƙarya ne, yana tarwatsa wa annabi al'umma. Bincike kuma ya tabbata min hadisin nan ƙarya ne, ba a yi ba. Kuma zan iya ba da gudunmawa ta kan ganar da duniya ba a yi ba, ƙage ne, a tsaida wannan sharrin, a ceci al'ummar musulmi, a kuma inganta wa annabi addininsa. Muzuran wani ya sa in fasa ko in daina ko in ƙi, ba zai yiwu ba. Abu ɗaya ne zai warware al'amarin nan, kullum na ta maimaitawa, biyun hanyar da na bi. Ga ta yanzu za mu ɗora waɗannan tatsuniyoyi da yau ake yaƙanmu da su. Dole mu gaya wa duniya ƙagawa ma'aikin Allah aka, kuma ba da kaba ga dalilinmu. Wannan na faɗa mataki na biyu kenan. A mataki na farko, tantance addini ko ba wani mai hari wajibi ne.